Abba, don Allah ka je ka yi haƙuri.
Ka ƙyale ni in je in gyara wannan maman naka zama. Saboda wannan abin da take maka ba ta kyautawa. Idan har na bata ta ci gaba da yi maka irin wannan abin, to wata ran za ta cutar da kai da za ta zo ta samu a uku.
Abba, kai ne baka ce duk abin da take yi ba a sanin ta take yi ba.
Ɗan waye.
Ɗan da kika haifa a cikin ki, har kin fara kiransa da tauraruwa mai wutsiya?
Kai da Allah malam dakata. Ya za ka zo ka hargitsa maka kwakwalwata?
Ƙarya kike Murja. Wallahi na fi ƙarfin ki. Na kuma fi ƙarfin duk wani tuggu da yake cikin kwakwalwarki.
Zan ɗauki kaina in kai gurin 'yan sanda.
Kamfanin Adam Films Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shirin mai suna Ɗan Waye.
Ka jira hukunci na nan da wasu 'yan lokuta. Ai ba za ka kira ni da mahaukaciya ba ka ci bilis. Wallahi sai na nuna maka aikin mahaukata.
Ka tafi Area 1 yanzu. Ka bincika mun ba wata mata da wata yarinya da aka tsinci gawarsu yanzu.
Ɗan Waye. Ɗaukar nauyin shirin Nabila Adam, mashirin shirin Adamsi Boy, tsara labari Nafisa Awwal Ƙaura Goje.
Idan har kika ƙara shirya min gadar zare, to ina son in tabbatar miki cewa ba zan faɗa ni kaɗai ba, ke ma za ki faɗa ciki.
Wanda ya ba da umarni baban nan Suleiman One Boy. Ɗan Waye. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin. Da zarar mun fara saka muku shi, za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading da ke faɗin jihar Kano. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ɗan Waye.
Yawa! Wallahi shi ne! Ku taimaka min don Allah! Dan ƙungiyar Primacy ne! Dan Primacy ne! Wayo! Shi ne! Shi ne! Allah ya tona asirinka! Kai ne ka raba ni da raina! Ka bar ni sai fata!
Mala, ba a gaban mu ka zo ka ce raka ka ba?
A'a, to Allah ni ba ban san shi ba, Allah kar kuma.
Kamar yaya?
In kai baka shi mu mun shaida.
Bari in gaya maka gaskiya. Ka fito masa ka dawo masa da abinsa ko kuma yanzu yanzu nan dan karama.
Yawa! Eh, wallahi ba zan yadda ba.
Dukan tsiya zani ma.
Eh, eh, za ka da da su? Za ka da da su? To.
Ja. Amma da sharadi.
Eh.
Ka yi haƙuri. To da na mutane ne da yawa.
A'a, a da na, a da nawa. Eh, ba ruwa na da na wani.
Mayan masa da nashi.
Mangwara, mangwara, kul, kul. Yaya.
Ya.
Sun dawo?
Je ka duba. Je ka duba.
Zaga.
Zaga. Ka zaga ka duba.
Ku bari in girgije.
To zaga.
Ku bari in girgije.
Zaga ka duba.
To, ina zuwa.
Tabbatar, tabbatar.
Ina zuwa.
Ka duba da kyau kuma kar a yi ma masaya.
Sun dawo! Sun dawo! Sun dawo su ne!
To malam, bari in gaya maka. Duk da haka sai mun haɗa ka da.
Kar mu yaka.
Ba kafin sannan sai mun cika
Eh, ƙwarai.
Salamu alaikum Mero.
Wa alaikum.
Alhamdulillah. Allah, Allah mun gode ma. Allah kai ne abun godiya. Allah ka daɗa annabi daraja. Allah mun gode ma. Mero.
Na'am dan umma.
Mun gode wa Allah.
Allah abun godiya.
Allah ka daɗa annabi daraja. Mero, kin san me yasa muke shan wahala a rayuwa? Mun bar Allah, mun bi dokokin Allah mun tattake, shi yasa muke ta ganin masifu.
Yanzu dai ba wannan ba dan umma, yi mun bayani yaya aka yi.
Ai da muka tafi asibiti, kawai muna kan hanya sai ga mutumin nan a motarsa.
Wani mutum?
Wanda ya ebe min ƴaƴana.
Kai ɗan Umma.
Kwarai kuwa.
To yanzu ya aka yana ina?
Ina zuwa na ce kai malam, wai bai san ni ba, na ce ƙarya kake. Na ce kai ne muka haɗu da kai ka ebe min rayuwa. Ka dawo min da rayuwata ko kuma duk abin da za mu yi da kai. Kawai sai ya tsaya, ni ban san ka ba.
Bai san kai ma cikakken ɗan ƙauye ba ne ke.
Kawai na cewa abokanai na ku samar duka, sai gashi ya damu. To duba yanzu garanti ina dubawa sai na gansu abubuwan nan tumus.
Kai ɗan Umma.
Kwarai kuwa.
Yanzu dai ni ina alhajin yake in je ko zungurin kansa ne in je in yi.
Haba, duk abin da za a yi masa mun masa. Duk abin da za a yi mai mun riga mun masa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu abin da nake so in nuna miki, ban ɗaki zan shiga in je in tabbatar da cewa garanti ɗin su ne suna nan, ba wani aka samun ba. Ina zuwa.
Oh, baka ma yarda ba ke.
Mero?
Na'am.
Bana kan. Alhamdulillah ala ilmihi ba'da ilmihi wa ala quwwatihi ba'da qudratihi. اللهم اني اسالك من خير ما سالك من محمد النبي ورسولك صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما.
Kambala, wani irin shashanci ne wannan? Malam,
To, kar wakala abin ya zama wani abu kuma daban.
me abin yi?
To abin da ke gani za a yi, a sami tafasasshen ruwa. Idan babu shi a tafasa, wanda aka tabbatar tafasarsa ya fi ƙarfin tafasar ruwan mai jego. Akwai wani magani da zan zuba a ciki, da shi zan yi masa wanka yanzu a nan.
Wa ka ji mahaukaci. Hauka ake haihuwa ne?
Yawwa.
Za ka sheƙa min ruwan zafi a jika. Hauka ake.
To ga shi yayi magana.
Alhamdulillah, ka ji baki ya samu.
Matsala ta ragu to amma kuma ga wannan shashancin.
To amma fa abun fa
Na ɗebi kurege mai magana. Masu gudu su gudu. Kwaran gana nan a ɗaka. Masu gudu. Shi dan ubansa Rarara ɗin wa ya koya masa waƙar? Ni na koya masa waƙar iko ya ije yake iyo a sa'o'in su.
Kai dan ubanka waye ce ka mana wannan shirma?
A wannan ɗan mako shi ka ɗauke ni komi.
Mahaukaci, kana da hankali ne?
Nawa nawa ake sai da shi in je in siyo.
Hankalin?
Kasuwar Kurmi ko kasuwar Sabon Gari. One by one a cikin kasuwar Sabon Gari na san shago, na shiga shago yayin miliyan 2. Daga Sabon Gari na tafi Abuja, daga Abuja na gangara na tafi birnin Makka. Muka je muka yi sallah muka dawo har Isra'il na shiga na je na gano su. Sannan aka zo da tarago wani kunan kanwa na nan a ɗaka masu gudu su gudu. Mu nemi kuranga sai mu aji.
To abin ya zama na abu kuma.
Wanka zan muku.
Suwa.
Ni zan wanka na a gidan nan zan zama duma rijiya.
Dan kai? Kaga mahaukacin banza mahaukacin waje kai.
In ba zandir zan ba idan dan kai idan ba tambur zan ba shege nake.
Ka tsaya da Allah.
Kama shi mu je ɗaki. Kama shi mu je ɗaki ne shi.
Zare mu da nake. Zare mu da nake.
To da amma. Kaga dai yanzu halin da muka shiga, kaga bakan wahala yanzu da muka ci kafin a shawo kan wannan al'amarin. Don haka daga yau ya kamata a ce ka san kalan mutanen da za ka yi hulɗa da su. Ba wai kowanne kwashe-kwashe ba. Ka kula don Allah. Kai dai yanzu mu dai wuyan muka ci tattafiya da jikinmu ko, kai kuma kai jiki ya fi kunne gaya maka. Kai ka san me ka ji.
Ai umma gaskiya ma na gane rayuwa. Saboda mutum baya gane rayuwa sai abu ya same shi.
Na.
Umma rayuwa ce ba a gane mugu a riga.
Gaskiya ne.
Mutum sai Allah. To amma insha Allah umma ni yanzu ba ruwana da kowa. Ni ba zan riƙa shiga al'amarin mutane ba.
Na ruwanka da su to me za su yi maka? Me za ka yi musu, me za ka yi maka?
Gaskiya.
In me ƙauna ka ranar da za ku yi duka a duniya ne, in kun je lahira fa ba uwar da za ku yi kowa. A duniya ne kai masa rana ya maka, duk wanda ya ga ba zai iya ba ya tafi.
Haka ne Umma.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya kiyaye gaba. Mero, ni zan koma gida.
Ba Umma za ki tafi.
Tafiya zan yi Mero.
To Umma.
Ni na sa
A ga takalma ne.
wannan fanka ina kuwa.
Shi ne ai Umma, wai can dama kika aje ta.
Kai wa an ƙi da wake wallahi.
To ni na ruɗe na ɗauka ma babu shi. To Allah ba mu alheri.
To Allah ya kiyaye umma, an
Allah
Amin
gode
kiyaye gaba.
ya Rabbi.
madalla. Mero, Mero ta dan umma.
To,
Dan umma na Mero.
yau kuma.
Gaya mun me kike so ki ci a gidan duniyan nan ko kuma me kike so ki sha in kawo miki. Buri na in faranta miki rai.
Yaushe rabon duniya da ai yarai.
To ai yanzu ne na gane kina ƙaunata. Kin san ita rayuwa mutum baya gane masoyinsa sai abu ya faru. Gaya mun me za a kawo.
Ikon Allah, to ni ka san me nake so?
Sai kin fara.
Naman kai kawai zaka kawo min.
Haɓa dan naman kai yanzu zan tafi rijiyar lemu gurin Malam Muhammadu. Kake da.
Allah Ubangiji ya tsare a dawo lafiya.
Ai ina gaya miki an gama. Yanzu nan za a kawo miki shi insha Allah.
Oh, ikon Allah shikenan ya riƙe insha Allahu. Ai ya dai fi maka. Amma mutum sai ka ce shi yayi kansa.
Ai shiruwa da kallon su. Ba ko jira su suna tana shiru tana kallon duniya ba. Aikin banza mutane mana. Ga tan tebur, ga uba, ga alburushi wanda zai zo ga kuɗi din kan a cikin mutane an zo ana shiru an ƙyale ka ana kallo kana shirme da hauka banza kawai sha sha sha.
Sarki ɗan Bala. Kwana biyu ban ganka ba, ashe lalura ce ta same ka? Lalura ce ashe ta same ka?
Ya kace ta bai ko dan akuya ne ya haife ka.
A ba ɗaya.
Gwamnan babban bankin duniya ya taho ka tsaya ka gaishe ni shine magana. Akwai kuɗaɗe a ciki na Ghana da America da Tanzania, duk kuɗinsu suna aljihuna.
Eh?
Wanda za a zo a ce kamar bankin duniya ya faɗo min cikin ɗaki. Ne alwala, ne sallah raka'a biyu, na gode wa Ubangiji. Laifi ne? Har da za a tsaya ku da munafunci yaƙi ya ƙara gindinku.
To, na ga an wa mutum jaje kuma yake abun nan.
Ai ba wuki ne ba. Amma kaga idan cewa zaka ci unguwa uku bankunan da suke cikin su ga Shagari Kwatas, ga Hanga, ga Yakasai. Masallacin Jalla aka cika shi tab da naira.
Hai, ai kuwa zai ɗebo.
Naka zo naka ce kowa ya zo yadda zai ɗauki kuɗin sai ɗebi kuɗin sai kama gaban sa ba mai ce masa komai.
Gaskiya, Allah ya ba da.
Amma kuma da hauka a zai mahaukacin banza sha sha sha.
A'a, Allah ya baka lafiya. Amma
Ko tsayawa aka ce a kawo kuɗi ga bankuna za su zo su raba, ni ne babban bankin shugaban bankin duniya. Wanda zai zo ka ɗebe kuɗi ba wani abu ka tsaya kan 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 san sababbi ɗau ka tabbara su ka ce musu unguwa uku ko sheka tahowa za su yi da ƙafa su zo su same ka.
gaskiya. Dole ne.
Ana hauka ake ba.
A babu.
Ku da hauka ba ƙari muku.
Wallahi.
Mahaukacin banza mahaukacin wofi.
Ai ba da.
Har da za ku kuna ɓata kanku lokaci. Yanzu ce gaban ta zo ta ce ga kuɗinta.
Gaskiya.
Hadiza Gabon ta zo ta ce ga kuɗinta.
Gaskiya.
Wannan yarinyar Umma Shehu ta zo ta ce ga kuɗinta.
Gaskiya.
Hadiza Kabara suka zo a cikin aka kawo ga raƙumi ga sa suka hau kan bene suka samu aka kala aina sallah.
A kai amma yi mai kyautar a gaskiya.
Waye ce arne ne shi? Ai ba arne ba ne shi.
An dai alheri ne kace afa kallahu ka gama.
Akwai arnan da za su zo su ce musu a'a za su yi musulunta, ƙarya suke yi.
Gaskiya.
Ni in ba su kuɗi su zo su tsaya da ku su kaɗa ganga ga awaki su zo su rawa ko unguwa uku aka tsaya ba wanda zai ce musu ƙarya suke yi.
Ni ma dai yau ba haukan amma zan yi shi.
Dan ubanka.
Gaskiya ne. Amma wani
Ko jirgin ruwa izo i juye da jirgin sama izo ya juye kuɗi.
gaskiya.
Ba za a kwaba ƙasar ko a ɗebe kwatami a ajiye a ci a kawo ba, ni za a kawo in rungume su in zo in sauna in shiru ina kallon su ne musu wa'azi.
Gaskiya.
Ubanka ne ya kawo kuɗin da za a zo a jingina a ce za a rufe alkuki.
A'a, ai wajen ka a faɗa.
A to! Dan mahaukaciya, gidan mahaukata na baka ga.
Gaskiya. Amma gaskiya.
Sai an shiga da kai ƙofa dubu magani allura sai an mata ku dubu a cikinka. Sannan aka ka shanye ruwan Jakara a garzaya a tafi da kai Wudil a dilme bakin ka zo ka zo tas kowa ubanka sai ka shanye shi.
Hai.
Gidan zuwa a buɗe a wannan awakan da suke ciki ka cinye su tas. Ba hauka ke ba. Gaida da sheka awaki ne a ciki wanda ubanka izo ya cinye musu kuɗi bai ce musu komai ba.
Sun fi dubu.
To kuɗi ne ni da kake niyya.
Gaskiya ne.
Ba dan iska ba ne ni. Ko ubanka ya ce kuɗi ba ni a kawo shi zan karanta masa babi.
Amma a ai dama ai yau da gobe ta wuce wasa. Ai kai ka san kuɗi tunda kake bin su. Allah ya ba da sa'a.
Kuɗi ba hauka ba ne.
A ko kaɗan.
Dan mahaukaciya.
Kai, Allah ya baka lafiya.
Gidan mahaukata zama kaza wallahi gidan mahaukata zama kaza.
Amma wannan mutumin wanda ya Haka. Amma tun da ya fare mun haka, nan gaba duka ne zai raba mu da shi. Barka.
Gunduwa gunduwa zan ma in baka wasa ba.
Ai gaskiya.
Wallahi in ban ma gunduwa gunduwa ba Allah Ka ce tak.
Wallahi.
Wallahi sai ne ma gunduwa gunduwa yanzu.
Wallahi haka.
Ka ce tak.
Wa ni asuwa.
To shikenan. Na hada da gunduwa gunduwa ba shikenan ba.
Laila, Laila, Laila manyan gari. Laila abba alfahari na.